بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wanda ya samu wakiltan Honorable Commissioner na Ministry of Local Government and Chieftaincy Affairs, uncle ɗina kuma yayana, Honorable Aminu Mu'azu Mai Fata, mai girma uban ƙasa, mai martaba Sarkin Lafiya, wadda ya gama sa mana albarka a yanzu, manya-manyan baƙinmu waɗanda suka wakilci shugabanni tun daga uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa da matayen gwamnoni da matan sarakuna da sauran manyan baƙi. Mai girma shugaban majalisar masu bayar da shayarwa, masu bayar da shawara ko amintattu na wannan ƙungiya na mata masu da'awa, babanmu, malaminmu, jagoranmu, a Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman Adam Abu Sulaiman, sauran malamai, wanda yake shine shugaban wannan zama, limamin masallacin Sultan Bello na Kaduna, sauran malamai da suka yi masa rakiya, shugaban wannan ƙungiya Hajiya Maryam, 'yan majalisar ta na ƙasa da na jiha, sauran baƙinmu da suka zo daga ko'ina a cikin wannan ƙasa ta Najeriya, 'yan uwa mahalarta maza da mata, ina buɗe wannan jawabi da gaisuwa, gaisuwar musulunci. Gaisuwar musulunci aminci ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'in da aka bayar don yi magana a kai shine tsarin musulunci don ingantaccen jagoranci da nagartattun ɗabi'un 'yan ƙasa. Ina buɗewa bayan godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da salati wa manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jinjina ma kowa wanda na ambace su da waɗanda ban iya ambatansu ba. Ina jinjina ta musamman ma wannan ƙungiya bisa wannan gayyata. Ina kuma ƙarfafa musu gwiwa kamar yadda malaminmu ya yi ɗazu Domin ci gaba da wannan aiki na da'awa da Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama su da shiga ciki. Aikin annabawa da siddiƙai da shahidai. Lallai abin da mutum zai yi kuma ya doge a kai har shekara 9 bai tuntuɓe, shekara 19 bai tuntuɓe ba a tsawon rayuwarsa na shekara 23, lallai wannan kaɗai alama ce ta nasara, alama ce ta dogewa. Malamai suna cewa alaman nasara ko nasarar kanta ita ce athabat, athabatu alal mabadi, ka dawwama akan principles ɗinka, baka canza ba, ko da wani bai ce ka yi nasara ba, ka gama cin nasara. Don haka ina taya mu murna na cin nasara na gudanar da irin wannan taro na shekara-shekara har na 19 yanzu. Irin wannan taron shine na biyu a wannan gari namu, garin Lafiya. Ina tuna shekarun baya, malam ya zo nan tare da waɗansu manyan malamai, kuma sun gabatar da ilimi da wa'azi da nasihohi da suka ratsa mu. Alhamdulillah, ga malam Allah ya bar shi da ransa da lafiyansa, ya kuma zo wannan kuma ya faɗa mana tun da aka fara bai taɓa fashi ba in ba sau biyu ba a dalilin ƙwararan dalilai. Zan yi magana a ƙarƙashin gabbai kamar guda biyar, kuma zan ƙoƙari in taƙaita saboda yanayin lokaci. Na farko, zan yi magana akan tsarin jagoranci a musulunci, matsayinsa, falalarsa da haɗarinsa. Sannan bayan haka zan yi magana akan yadda ake kafa shugabanci a musulunci, siffofi da kuma tsare-tsare, shi ma insha Allahu a dunkule. Sannan hanyoyin kafa jagoranci a koma ina ne, shi ma wannan zan yi shi ne a taƙaice sosai. Sai abu na ƙarshe ɗin shine hanyoyin tabbatar da ingantaccen jagoranci da nagartattun ɗabi'u na 'yan ƙasa a musulunci. Abu na farko, sannan sai in rufe insha Allah. Abin da nake farawa da shi shine cewa jagoranci ko shugabanci shine nauyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma mutum akan waɗansu ko wani na shiryar da shi hanya da yin masa jagaba don gudanar da rayuwarsa a duniya yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a gudanar. Wannan yasa mutane gaba ɗayansu iri biyu ne, jagorori da mabiya. Har yanzu waɗannan mutanen, mutum yana iya ɗaukan wannan siffofin guda biyu, ya zama jagora ya kuma zama mabiyi. Bal haka ma kowane ɗan adam yake a duniya. Duk wani wanda yake shugaba ne, jagora ne, to a lokaci guda kuma mabiyi ne. Bari in fara muku daga can sama-sama. Wane ne shugabanmu gaba ɗayanmu musulmi? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi alaihi salatu wassalam mabiyi ne. Ya maimaito a Alƙur'ani mai girma, Allah yana faɗa masa abin da ka zo yi shine ka isar Da saƙon da aka aike ka da shi, wa ya aike shi? Shi ne mene ɗinsa kenan? Shi ne jagoransa. Annabi kansa mabiyi ne. In alaika illa albalagh. Annabi yana cewa in attabi'u illa ma yuha ilai. Haka Allah ya ce ya gaya jama'a, abinda nake bi kawai shine abinda aka yi mun wahayi da shi. Kenan Annabi alaihi salatu wassalam jagora ne kuma mabiyi ne. To bari in dawo wannan hall ɗin. Mai martaba Sarkin Lafiya, wanda ya zo ya sa mana albarka yanzu, shi ma Allah ya albarkace shi, jagora ne. Duk wanda ya shigo garin nan, bal duk wanda ya shigo jihar Nasarawa, mabiyansa ne a matsayinsa nawa? Na shugaban sarakuna na jihar Nasarawa gaba ɗaya. To ballantana kuma in ka zo Lafiya. To shi mabiyi ne. Mabiyin wa a musulunce? Mabiyin Allah, mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To a tsarin hukunci ma yau, fadarsa tana ƙarƙashi ne, tana biyayya mawa? Na'am? Gwamna ne ko chairman na local government? Ma chairman na local government. Mai martaba shugaba Injiniya AA Sule shine gwamnan jihar Nasarawa ko? Duka mu muna biyayya a gare shi. But a lokaci guda shi ma menene? Mabiyi ne. To mu dawo nan ɗin sosai. Kowanne daga cikinmu idan yana da iyali, to shi shugaba ne. Kowace a cikinmu a nan in tana da iyali, ita ma shugaba ce. Ba Baitullah ya faɗi wannan ba, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin da an yi ta faɗe shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yawanci a nan ake tsaya, amma ba ƙarshen hadisin ba kenan. Annabi ya ci gaba da cewa, farrajulu mas'ulun ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun anhu. Yace magidanci namiji shugaba ne akan mutanen gidansa, kuma sai an tambaye shi, sai ya yi accounting, sai ya bayar da jawabi na yadda ya jagorance su. Ya ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. A mata aure ita ma shugaba ce a gidan mijinta. So na kawo waɗannan misalan, na ce ba zan tsawaita ba saboda in nuna mana cewa shi wannan shugabanci abu ne da ya shafi kowa da kowa. Da haka dole mu san hukunce-hukuncen shugabanci a musulunci, don ya shafe mu gaba ɗayanmu. Ba abu ne kawai da ya shafi a shugabanni na siyasa ba, ba kawai ya shafi malamai ne su ma manyan malamai ba. Don za ka ji da dama suna cewa, ai matsalolinmu a ƙasar nan manyan shugabanninmu da manyan malamanmu. A'a, kai ma shugaba ne, ke ma shugaba ce. To duk abin da zan faɗa a nan dangane da shugabanci, ku gane cewa kamar yadda ya shafe ni, ya shafi imam, ya shafi gwamna, ya shafi honorable commissioner, ya shafi Malama Maryam, ya shafi Malama Khadija Hawaja da ta yi ta mana bayani ɗazu, to kai ma ya shafe ki, kai ma ya shafe ka. Duk wanda yake mutum ne, Musamman musulmi da yake jina, sunanka kai ma shugaba ne a musulunci. Abubuwan da za mu ambata ya shafe ka gwargwadon irin girman shugabancinka. Matsayin shugabanci a musulunci: shugabanci farilla ne a musulunci, ta yadda ya kai Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a hadisin Abu Dawud, "Idza kuntum thalath fa'tamiru." Idan har kuka kai ku uku a wuri, to ku sa shugabanci, ɗaya ya zama shugaba wanda zai ce zai nuna muku hanya. Wannan yana nuna cewa wajibi ne akan jama'a, komai karancinsu, in suka samu kansu a wani wuri, su samar da shugabanci a tsakaninsu. Shugabanci nauyi ne mai girma. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa Abu Dhar lokacin da ya ce masa, "Ya Rasulullahi, ala tasta'miluni? Ya Rasulullah, kana ba mutane jagoranci, ni ma ka bani man." Annabi ya kalle shi, ya tausaya masa, ya ce, "Ya Aba Dhar, innaka da'if." Ya ce, "Ya kai Abu Dhar, a abin da ya shafi shugabanci kana da rauni, kuma shi shugabanci wa innaha la amana, amana ce." Ya zo a abin ɗin trust. Shugabanci amana ne. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Abin da yasa ta zanto mai girma, saboda al'umma ba ta samun nagarta, ba ta samun tafiya saiti, sai in tana da jagoranci, tana da shugabanci a kowane irin al'amarinta. Na farko, al'amarin addini, sallah. A sallah, in ana karanta babin sallah a littafin fiqh, sai an je an ce babul imamati, ko akwai babul limanci a sallah. Menene matsayin liman a sallah? Jagoranci, ko? To akwai abin da ya fi mana mahimmanci a ibadodinmu na gabbai kamar sallah? Babu. To ka ɗauki rukunan gaba ɗaya, kowanne an gina shi ne bisa tsarin jagoranci. A sallah, banda khamsu salawat, akwai sallar Juma'a, akwai sallar Idi, duka suna buƙatar jagora. Idan aka zo zakka, Allah madaukakin sarki cewa, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum." Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka karɓi zakka daga cikin dukiyarsu. Ashe shugaba ake karɓa, shugaba ake kaiwa, shi yasa ake da wato ainihin ma'aikatu na zakka. Ka zo azumi, azumi ya ake azumi? Abdullahi Ibn Umar zai ce, "Tara annasul hilal fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu fa sama wa amara an-nasa bi siyami." Azumi wata Ramadan shi ma ba a yi sai da shugabanci. Hadisin da na karanta, hadisi Abdullahi Umar yake cewa mutane sun nemi ganin wata, sai ni na gani, sai na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗauki azumi kuma ya umarci mutane su ɗauki azumi. Da haka ba a ɗauka sai da shugabanci, ba a ajewa sai da shugabanci. Aikin hajji shi ma akwai amirul hajji. Kun san amirul hajji na farko? Waye amirul hajji na farko? Annabi shi ya naɗa amirul hajji na farko. Wane ne wannan? Sai da Abubakar. Amma shi annabin da kansa cewa yana aikin hajjin ya ce, "Khudhu manasikakum anni fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Yace ku kalli yadda nake yin aikin hajji, ku kwaikwaya. Shine jagora. So wannan ɓangaren ibada kenan, wanda shine abin da ya fi muhimmanci a rayuwarmu na musulmi. To za mu zo mu ji ka ɗauka a komai. Ok, bari in kawo abin da ya shafe mu again. Malama Khadija ta kawo misalai da dama ɗazu.
Abubuwa ya faru, sai an je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har wanda ya zo zai kashe Annabi, kuma ba wai ta hanyar conspiracy ba, a bayyane: "Me ya kawo ka?" "Na zo in kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Kaga shi ma ba a kashe shi ba, ba yi wani abu, sai da aka je wajen shugaba. So jihadi ma sai da shugaba. To shugabanci yana da muhimmanci. To inda zan tsaya daga ƙarshe da wannan shine gidan aure. Shine hadisin da na ce yawanci ba a ƙarasa ko. A gidan aure dole sai da shugabanci, kuma shugabancin gidan auren nan shine tubali da ginshiki na ingancin kowane irin shugabanci da yake wajen gidan aure. Family shine ginshiki na kafa al'umma. Idan ya gyaru, al'umma ta gyaru. Idan ya lalace, al'umma ta lalace. Akwai maganar Ismail Raji Alfaruki, Allah ya gafarta masa, da take burge ni koyaushe ina ja ma 'yan boko, dan na fara karanta maganar tasa da Turanci ne a cikin littafinsa. Masu karatun Turanci su rubuta littafin. In ba ku taba karanta ba, ku nema ku karanta. Idan kun rasa yadda za ku samu, ga Dr. Abdullahi Lamido zai ba ku shi free of charge. Tauhid, Its Relevance for Thought and Life. Tauhid, Its Relevance for Thought and Life. An fassara shi da Larabci. Duk wanda ke son na Larabcin ya zo, ni zan bashi free of charge, amma duka biyun soft copy. التوحيد وعلاقته بالفكر والحياة. A ciki yana cewa waɗannan abubuwan guda biyu, family and civilization, whichever one comes first, they stand and fall together. Da ci gaba na al'umma da family, ko ka fara cewa al'umma ne na farko, ko ka fara cewa family ne, tunda ana saɓani, duk wanda ka ɗauka a ciki, ya ce to suna tsayawa ne tare su faɗi tare. In ɗai ya faɗi, ɗai ya faɗi. In ɗai ya tsaya, ɗaya ya tsaya. Ba zai yiwu ɗaya ya zanto nagartacce, ɗayan ya zanto ɓatacce ba, saboda tare suke tafiya. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da Ƙur'ani ya bayar da detailed legislation, bayani dalla-dalla, akwai al'usra, yadda ake kafa ta, suwaye suke kafa ta, yadda ake gudanar da ita, yadda ake raba ta idan har rabuwa ya wato ainihin kama dole ba yadda aka yi. Wannan a dunkule matsayin shugabanci a Musulunci. Shugabanci na da falala sosai a Musulunci. Zan kidanya muku, sai in karanta nasosi 'yan kaɗan saboda lokaci. Na farko dai, shugabanci gadon annabawa ne. Saboda haka ba abin kyama ba ne, ba abin kyama ba ne mutum ya ce baya son shugabanci, yana kyamar shugabanci. A ba zai yi ba. Abin da sallar ka ba za, azumin ka ba zai inganta ba sai da shi, ai ba za ka yi kyamansa ba ko? To shugabanci aikin annabawa ne. كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء. Wannan hadisin Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallama. Akwai abin da wani da ya shiga siyasa ba ta yi masa daɗi ba, sai addu'a ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min sasa wa yasusu wa sa'is wa masus." Ya ce: "Allah, ina neman tsarinka daga duk wani abin da ke da alaka da siyasa." Ya yi siyasa, yana siyasa, mai siyasa, wanda ake ma siyasa. Ya ce duk ina, Allah, ina neman tsarinka da su. Yana nufin a siyasar zalima ce. Amma a siyasar adila, wannan dole ne a same ta, kuma dole kowa ya ɗunguma ɗungurungum cikinta. A kowa ma yana cikinta, ko ka sani ko baka sani ba. Ai kai uba ne ko? To kana siyasa. Ai ke mace ce ko? To kina siyasa. Ina ma idan kuku biyu ne a gidan, ko uku ko huɗu a ƙarƙashin mutum guda, zaman ba zai yiwu ba sai da kyakkyawan tsarin shugabanci. Na biyu, baiwa ce daga Allah Madaukakin Sarki. Shugabanci baiwa ce, Allah yana zaɓi wanda ya bashi, ya ga dama ne ya bashi. Na uku, Hanya ce ta kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda duk wanda Allah ya bashi shugabanci, yana bashi waɗansu damammaki wadda in ya kyautata amfani da su, to zai samu yardan Allah sama da wanda bai bashi irin wannan daman ba. Haka nan duk wanda yake shugaba, idan ya zanto yana da wannan abin na farko da aka faɗa, justice, to Allah bai rufe ƙofa, bai sa shamaki tsakaninsa da addu'an wannan mutumin. Abin da zai sa Allah ya karɓi addu'anka, ai abu ne mai falala ko? Haka nan tafarki ne zuwa gidan aljanna, sannan samun kyakkyawan sakamako duniya da lahira. Duk wanda ya jagoranci mutane bisa aikin alkhairi, duk lokacin da suka yi, yana da commission. Wannan bai tsaya wa malamai kaɗai ba, a'a, har shugabanni a kowane irin mataki na shugabanci. Waɗannan abubuwa da na faɗa, dalilansu suna nan Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ga kaɗan da zan faɗa mana. Na ja mana hadisin Bukhari da Muslim: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء، كلما هلك نبي خلفه نبي، وإنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون. Banu Isra'il, wanda suka kasance suke musu jagoranci su ne annabawa. Ƙur'ani ya ba mu labarin nan. Idan suna son shugaba ko sarki, suna zuwa wajen annabi ne ya zaɓan musu wanda zai zanto musu shugaba. Su annabawa ba wai kai shugabannin ba ne, su masu naɗa ma shugabanni ne. Kowa ya san Annabi Dawud sarki ne, kowa ya san Annabi Sulaiman sarki ne. To su suka kasance suna jagoranci cikin mutane su. Inda nake shan Qur'ani ya ba mu labari: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Sun zo wajen annabinsu, waɗansu gungu daga cikin Bani Isra'ila bayan shuɗewar Annabi Musa, sun zo wajen annabinsu suka ce, ka tayar mana da sarki, shugaba, jagora wadda za mu yi jihadi a ƙarƙashinsa, a ƙarƙashin tusarsa. Saboda haka su suka kasance suna yi. Annabi ya ce duk lokacin da wani annabi ya shuɗe, sai Allah ya maye gurbinsa da wani annabin. Haka, haka, haka. To ni ne annabinku. Shine ma'anar wannan magana. وإنه لا نبي بعدي, ni babu annabi bayana, amma shugabanci ba zai tsaya ba. Sai ce وسيكون خلفاء, za a yi halifofi kuma za su yi yawa, za su yi yawa. Abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari yana cewa: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Sai ya fara da mutumin farko, ya ce الإمام العادل. Akwai mutane bakwai a ran tashi alkiyama da Allah zai sa su a inuwarsa a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Na farkon sai ce shugaba adili. Shi yasa na ce hanya ce ta kusanci zuwa ga Allah, hanya ce ta shiga aljanna, hanya ce ta samun babban sakamako da kyakkyawan lada. Ga ayar, na rubuta ayar Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير، وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر، وأسلنا له عين القطر، ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه، ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. A nan Allah yake cewa lallai mun bayo Annabi Dawuda falala. Allah ya hore masa duwatsu, ya hore masa tsuntsaye, duk yana mulki akan tsuntsaye da duwatsu. Yana amfani da dutse ya ƙera duk abin da yake so ya ƙera. Annabi Suleiman, Allah ya hore masa iska, inda za ta tafi da safe, inda za ta tafi da rana, ya ce yi nan, ta yi nan, dawo nan, ta yi nan, ɗauki wane ki kai shi waje kaza, ta ɗauka ta kai shi wannan wurin. Akwai wani mai mulki a yau a duniya da yake da control ɗin iska? To haka shi ma, wato ainihin rijiyoyi na gwalagwalai Allah madaukin sarki duk ya sauke masa. Banda haka, Allah ya hore masa aljannu. Aljannu ma suna ƙarƙashin sa, yana musu jagoranci. Kuma annabi ne a lokaci guda. Shi yasa na ce muku gadon annabawa ne. Kamar yadda ilimi gadon annabawa ne, shi ma jagoranci ne. Haka jagoranci ko shugabanci gadon annabawa ne. Hadisi na ƙarshe da zan kawo a nan, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, ko kafin nan, al-muqsituna inda Allah yawm al-qiyamati ala manabira min nur an yamin ar-rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wullu. Riwayar Imam Ahmad. Adilai, masu yin adalci, sawawan a gidan aure ko a makaranta ko a ƙungiya ta Women in Da'awa ko a ƙungiyar Form 1 ko a ko'ina ne ma, waɗanda suke jagoranci suke yin adalci, ranar tashin alƙiyama Allah madaukakin sarki zai sa su a mimbarori na haske. Za su hau podiums amma na haske. Wa ya taɓa ga mimbarin haske? Mimbari na haske kuma a hannun dama Allah madaukakin sarki, duk hannuwarsa dama ne. Su wane ne waɗannan al-muqsitun? Sai Annabi ya ce alladhina ya'diluna fi hukmihim, waɗanda suke adalci cikin hukuncinsu, wa ahlihim, suke adalci cikin iyalansu. Annabi ya babu labari, in kana so ran tashi alkiyama, in zaka iya kallo, in kaga wanda yake tafiya gefensa ɗaya a shanye, ha, wanda baya adalci tsakanin iyalansa kenan, wa ma wullu, da duk wani abin da aka ɗora su a kai za su yi adalci, to ran tashin alkiyama suna kan mimbarin haske a kusa-kusa da Allah madaukakin sarki. Thalathatun la turaddu da'watuhum al-imam al-adil. Annabi ya ce akwai mutane guda uku da ba za a mayar musu da addu'ansu ba, in sun yi addu'a karɓaɓɓe ne. Sai ce shugaba mai adalci. Na biyu shine mai azumi har zuwa lokacin da zai buɗe baki. Na uku shine wanda aka zalunta. Allah madaukin sarki yana ɗaga addu'o'in nan su kece hazo ran tashin alƙiyama, a buɗe musu ƙofofin sama. Sannan Allah ya ce bi izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Ya ce ina rantsuwa da izzata, ya kai wanda aka zalunta, baka ci ba baka gani ba, saboda kabilarka, saboda garinku, saboda talaucinka, saboda kai namiji ne, saboda ke mace ce aka zalunce ki haka kawai. In kika yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya rantse. Abu na gaba shine haɗarin shugabanci. Ana in muna faɗan haɗari, muna yadda muka faɗi falala, falalan nagartaccen shugabanci. Nan da za mu faɗi haɗari, muna magana akan haɗarin mummunan shugabanci ne. Mummunan shugabanci kuma a dunkule shine wanda aka rasa waɗannan abubuwan a ciki, wanda babu adalci a ciki, babu riƙon amana a ciki, babu gaskiya a ciki. In aka yi haka, wannan shugabancin yana da mummunan haɗari, saboda yana jawo girman kai. Inna fir'auna ala fil ard. Fir'auna girmanci ya sa shi shugabanci da har yana ganin ma babu ubangiji sai shi. Haka nan baƙin ciki a duniya, nadama a lahira, game da makaranta hadisin da ya gabata. Kuma mummunan shugabanci hanya ne na shiga wuta, hanya ne na zargi, ba za ka iya satisfying kowa ba. Haka nan wani lokacin tafarki yakan jawo mutane su zanto masu baki biyu, su zanto munafukai don sun samu shugabanci ko don sun rasa shugabanci. Akwai hadisai da na jawo a nan, an fara nuna min cewa in tsaya ne ma ba saura minti kaza ba. To kuma muna maganar shugabanci, zan bi shugabanci. A haƙuri, zan karanta waɗannan kawai, ba sai na yi jawabi ba. Kafa shugabanci a musulunci ana kafa shi ne bisa waɗannan siffofi a dunkule. Na farko shine imani, imani, ingantaccen imani. Na biyu ilimi, shi ma ingantaccen ilimi. Na uku amana. Na huɗu adalci. Na biyar ƙarfi, ƙarfin jiki da ƙarfin zuciya da kuma ƙwazo. Na shida shine Shine haƙuri. Waɗannan duka an gina su a alquwwatu wal amana da suka zo cikin inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin, hakanan innaka al-yawma ladaina makinun amin, hakanan innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kaji quwwa, kaji amana. Quwwa a cikin hukunci tsakanin mutane, inji Ibn Taymiyyah a cikin siyasar shar'iyya, na komawa ne zuwa ga ilimi da adalcin da Qur'ani da Sunna suka yi nuni akai. Ai jiya an yi ta magana akan waɗansu suna maganan tambayan waɗansu abu da suke ganin adalci. Qur'ani yana umarni ne da adalci irin nashi, irin na Allah da manzansa, ba irin na maulan kanmu ba. Iko wajen zartar da hukunci, wannan shine abin da alquwa yake nufi. Al'amana kuma ya shi abubuwa ne guda uku: tsoron Allah, kada ka sayar da nauyin da Allah ya ɗora maka da wani abu na gidan duniya. Na uku, kada ka ji tsoron mutane wajen gudanar da wannan. Ya ce waɗannan abubuwa guda uku su ne abin da Allah Maɗaukin Sarki ya ɗauka akan duk wanda zai shugabanci mutane. Hanyoyin kafa shugabanci a ko'ina a duniya abubuwa guda biyar ne. Clearly kun san wanda musulunci yadda da su da wanda musulunci bai zo da su ba, sai in sun zo a babin lalura. Na farko shine Allah da kansa ya ɗora wani ya ce kai shugaba ne, kamar yadda ya ɗora miji a gidan aure ya ce shi shugaba ne, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kamar yadda ya ɗauki annabawa ya ce wa ma arsalna min qablika wa ma arsalna menene illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Haka nan ayat da na jawo ɗazu, yadda aka zo annabi ya ɗora, haka nan yadda Allah ya ɗora Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Na biyu shine a yi zaɓe, irin yadda ya faru a Saqifa Banu Sa'ida, aka zaɓi Sayyidina Abubakar a matsayin khalifar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na uku shine naɗawa ta hanyar majalisar shura, kamar yadda ya zo yadda Sayyidina Umar ya kafa majalisar shura, aka zaɓi Sayyidina Uthman. Abu na biyu shine gado, dan babana sarki ne, ni ma na zama ya zama right ɗina. Abu na biyar shine kama karya. Waɗancan guda su ne wadda musulunci ya zo da su. To waɗannan ma suna faruwa. A ƙarshen magana ta, nukta guda 11 ne zan karanta kawai. Malam ai haƙuri, zan karanta sai in sauka. Na farko, in muna son mu samu kyakkyawan shugabanci da kuma ɗabi'u na ƙwarai, mu ɗauki shugabanci a matsayin nauyi, ba matsayi na ƙafafa ba. Almas'uliyatu taklifun la tashrif. Na biyu, mu lizimci siffofi na jagoranci a musulunci, waɗannan da na faɗa: imani, ilimi, amana, adalci, gaskiya, haƙuri. Kowa ya tabbatar ya lizimtu da waɗannan a matsayinsa na shugaba. Na uku, yawan tunanin hisabi, accountability. Na huɗu, nema da karɓan shawara na masana da dattijan ƙwarai da aiki da su. Ibn Atiya yana cewa ashura min qawaid shari'a wa azaim al-ahkam, man la yastashiru ahla al-ilmi wad-din fa'azluhu wajibun. Qurtubi da ya kama ya ce wannan magana ce ta ijma'i. Yace shura, yin shawara a matsayinka na shugaba, ɗaya ne daga cikin taraku na shari'a da manya-manyan hukunce. Duk wanda bai shawartar ma'abota ilimi, ma'abota addini, to cire shi daga shugabancin da aka bashi wajibi ne. Abu na biyar, sakin fuska da walwala da mutane, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake. Na shida, sakin hannu cikin halaliya ba tare da almubazzaranci ba. Ba shugabanci da rowa, marowaci bai zama shugaba. Na bakwai, sanin madafan aiki na jagoranci da ƙoƙarin zurfafa shi a koyaushe. Kullum mutum ya ci gaba da neman ilimi na yadda ya dace ya yi jagoranci a fannin da yake jagoranci. Na takwas, yawan tuna cewa da ta dawwama mawaninka da bata iso gare ka ba. Law damat li ghayrika ma wasalat ilaika.
Na tara, yawaita roƙon Allah dace da kariya. Ka roƙi Allah da kanka cikin ƙanƙan da kai, tsoro da bege, sannan roƙi addu'ar mahaifa da nagartattun bayin Allah. Na 10, nisantar waswasin shaiɗan ga shugabanni. Ibnul Jauzi a cikin Talbisu Iblis ya faɗi yadda Iblis yake labbasa ma shugabanni, ya faɗi hanyoyi wajen guda, ba faɗansu zan yi ba, ya faɗi abubuwa wajen guda 10, guda 11. Babu lokaci, amma wannan takardar da Hausa na rubuta ta, kuma already na tura ma waɗanda za su iya tura, kowa ma ya gani ya karanta. Daga ƙarshe, shugabanci takobi ne mai kai biyu na nagarta da ɓarna. Don haka nauyi ne kuma wajibi ne akan al'umma. Kowa yana da ruwa da tsaki wajen kafa shi bisa kyakkyawan tubali da ɗorewarsa bisa nagarta. Idan al'umma ta yi sakaci da wannan, to ita za ta wahala. Na biyu, neman shawara da karɓanta da aiki da ita ginshiƙi ne masu mahimmanci da ake gina shugabancin adalci a kai. Musulunci ya buɗe hanyoyin gudanar da su a buɗe don a iya aiwatar da su bisa hanyoyi mafi sauƙi a kowane lokaci da kowane wuri da yanayi. Hankoron neman shugabanci na duniya abu ne da Musulunci ya hana mabiyansa yi, sai a babin buƙata ko lalura ko yanayi na tilas, shine lalura ɗin, musamman a wurin da ba bisa shari'ar Musulunci ake gudanar da tsarin shugabanci ba, kuma Musulmi suna rayuwa a wurin, suna buƙatar a dama da su don samun daman yin addininsu cikin sauƙi da walwala. Ina addu'ar ƙwarai ga wannan ƙungiya ta mata masu da'awa da wannan dama da suka bani, da kuma bisa matsayi da Allah Madaukakin Sarki ya ɗaukaka ku da shi na saka ku a tafarkin annabawa na da'awa. Allah ya muku jagora, Allah ya kama hannunku, Allah ya shirye ku, Allah ya kare ku, Allah ya sa ku gama lafiya. Ina addu'a ta musamman ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya karɓi shahadarsa, da babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman Adam, da sauran malamai da suke taimakawa, suke taimaka ma wannan ƙungiya. Allah Madaukin Sarki ya fi mu yabawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ni ma irin yadda babanmu Sarkin Lafiya bayar da haƙuri, ina bayar da haƙuri na wato ainihin daɗewa a wannan, da fatar malam ya yi mu afuwa. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. At-takbir! Wato malam yana maganan adalci na lokaci, adalci akan shugaba, sai ya ce zai yi wa lokacin adalci. To amma saboda mahimmancin abin da malam yake gabatarwa ya ɗan wuce ƙa'ida, amma kuma da izinin shugaban taro an ba shi wannan dama saboda a ribantu, don shi ne abin da ya tara mu a nan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sa'an nan muna ƙara ba wa wakilin gwamnan jihar Nasarawa, jarumin Lafiya, wannan sarauta dai ta yi kama da siffanka. Jarumin ne kuma shi ne jarumin Lafiya kuma jarumin jihar Nasarawa.